Fatiha da salatul fati. إنك أنت السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتدانه العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Kafin mu fara karatu, muna yi wa iyayenmu na Kano na kasuwar Singa, muna yi musu jaje wannan ibtila'i da ya faɗa musu. Allah ya mayar da alkhairi, barka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa taki ne na arziki gare su da duk abubuwa duk gabaki ɗaya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gode Allah, kamar yadda muka yi ta faɗa a farkon wannan shekara har yau, har kuma shekarar ta ƙare. Wannan shekara ce da muke cike da farin ciki na bikin cikar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 1500 da haihuwa sallallahu alaihi wasallam. A wannan jiki nasa na ƙasa irin duk jikunkunanmu, amma mai girma ba a gwadawa. In jikinmu da nasa duk duwatsu ne, to nasa diamond ne, mu kuma namu duwatsu sallallahu alaihi wasallama. Amma a shekarun ruhinsa sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma wannan fagenku ne, fagen sufaye, wannan ba adadi, ma'ana awwalul abidina sallallahu alaihi wasallama duk gabaki ɗaya. Din Allah zai faɗe shi, zai faɗi annabawa, sai ya fara faɗansa, sannan ya faɗi annabi Nuhu ma, sannan ya faɗi shauran annaba. Ma'ana zamaninsa ya zarce nasu. Bari ma dai shine farkon wanda ya bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan mun gode Allah, fage ne da kun fi ƙwarewa ma a kai, don haka muke saukowa zuwa baƙa'i duk baki ɗaya, zuwa magana kuma yanzu a cikin jikunkuna, a cikin halitta duk gaba ɗaya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi yanda muka karanta, ake karantar da mu a makarantu, an haife shi a shekarar giwa. Me shekarar giwa? Cewa Abrahata sarkin Habasha, Afirka, ya kai wa Ka'aba hari cewa zai rusa duk gabaki ɗaya. To, haka muka gada, haka muke karantawa, amma yau ilimi ya yi yawa. Tunda ƙur'ani ya faɗi ƙissar, akwai waɗansu mutane ashabul fili. Bismillahir rahmanir alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin maqul. Baka ga ya Rasulallahi, alam tara kayfa, yanda Ubangijinka ya aikata, wannan fasara ta dan sama sama, ba ga yanda Ubangijinka ya da ma'abota giwa ba, bai sanya mugun tanadinsu a cikin taɓewa ba, ya aiko musu tsuntsaye na wuta da muke cewa ababil, bilbilo ko waye, mu muna cewa ababil, bilbilo, tsuntsayen bilbilo. Ya aiko musu ababil, ta dinga jifansu da tsakunkunan wuta, ta mai da su Kaman karmami abin gona, shanu su shiga bayan an yanke komai an bar kara, a ce mai shanu ya kora shanunsa don su ci kara da waye. Kaga sun tattake karan da kashi da kace-kace da su ma'ana. To tunda Qur'ani ya faɗi wannan kissa, an yi ta, ba wanda zai ce ba a yi ta ba. Amma su waye, a ina aka yi, to wannan kuma shine rikici. Yi an yi, amma su waye, a ina aka yi, ɗan tarihi da fina-finai da wane ne da muke gani, wannan Abrahata daga ƙasar Ethiopia ya tashi da giwaye da waye, ko ta kaka ya tsallaka Bahar al-Ahmar, wannan Red Sea ɗin nan, da giwaye da kuma ta kaka ya tsallaka ya bi abu har ya shiga har ya zo Maka, Allah ya kaca kaca da su. Wata ruwaya a'a, daga Yemen ne shi Abrahatan, sarkin Yemen, kaza kaza. Ala ayyi hal, wannan ya zama rikici wajen ƙwararru na tarihi, ƙwararru na abubuwa duk gaba ɗaya. Kuma wani sun ce i abin yana nan, amma wannan kisa ce ma ba ma a wannan area, kisa ce da ta faru a Babila, a Iraki da komai, ga hotunan sunan suna rubutawa a wajen ibadodinsu da komai duk gabaki ɗaya, da hoton giwayen da hoton tsuntsayen, ga suna dira musu da tsakunkunan wuta ɗin, daga ba ta da alaƙa da Makka, ba ta da alaƙa da Laraba, ba ta da alaƙa da Afirka, ba ta. To wannan shi ya fi. Ala ayi halin an yi. Me abin da ake nema a ciki? Ka yi izina, duk mugun tanadi idan ba ya haɗu da kuma haka Allah ya ƙaddara ya zartar da shi ba, shirme ne. Lokacin da mutum ya fi yin mugun tanadin ma, lokacin abin ya fi warwarewa ma a sauƙi. Wannan tarihi dai ya nuna haka. To abin da muke, tunda an ce ilimi na tambaya ne, tunda an ce ilimi na tambaya ne, kuma na shigar da hankali ne, kuma na shigar da karatu ne. Su Larabawa aslan ba su da kwanan wata, sai ba su da kalanda, sai dai amil fili. A'a, Larabawa suna da kalanda. Kalandar Yemen tana nan, duk zanunnukansu, duk wani abu da suka yi, suna da sunayen watanni, suna da sunayen shekaru, za su ce wata na kaza da sunansa da shekarunsa da kaza. To, Annabi sallallahu alaihi wasallam balarabe ne, tarihinsa tarihin Laraba ne. To don me yasa ba za a ɗauko wannan tarihin Larabawa ba a dinga faɗansa duk gabaki ɗaya? Yanzu tarihin Turawa yana nan, cewa a tarihin Turawa cewa, ma'ana yanda muke faɗa, a tarihin Turawa yana nan cewa an haife shi sallallahu alaihi wasallama, an haife shi sallallahu alaihi wasallama ko ranar 20 ga watan April, ranar 20 ga watan April, haihuwa Annabi Isa 571, 20 ga watan April, haihuwa Annabi Isa. Abu kaga yanzu duk in za mu faɗi tarihin haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an sani 20 ne ga watan April, menene, Ibrila shahar, ahlan bi yawmin sara 20 wastanara liman hawal fakara wa gufratan, ahlan bi shahr al ajami, Ibril shahr al ƙarami, akrim bi ard al harami maulid khair. Gashi an wawaƙe April, malaman musulunci sun wawaƙe April saboda April aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To su Laraba ba su da wata. Ta kaka aka yi aka cire tarihin watan Laraba, sai dai amul fili, shekarar giwa, shekarar giwa, shekarar giwa, shekarar giwa, shekarar giwa ga ta zo ta zama mana rikici a yanzu. In dai a academy zaka faɗe ta, a ilmance zaka faɗe ta duk gaba ɗaya. Abrahata basillarsa tana nan, irin wannan basilla na mutanen Misra da suke su dogon gini, dogon gini mai tsini daga can sama, suna nuna Allah wahidin ahad, Allahu wahidin ahad, tauhidi ne duk gabaki ɗaya. Duk ƙofar White House ba za ka ga wannan dogon gini duk gabaki, saboda Na ko Misra ne suka ɗauka duk gaba gida. Wannan basila ta Abraha tana nan a Yemen duk gaba ɗaya, wanda sun ce littafi ne guda, saboda dutse ne aka yanka shi haka, sannan aka karta tarihinsa, duk abin da ya sai da aka faɗa a jiki duk gabaki ɗaya, cewa shi yake ɗaukar nauyin hajji ma a zamaninsa, amma hajjin ba hajjin wannan Ka'aba tamu ba duk gabaki ɗaya, hajjin Ka'aba ta Ta'az duk gabaki ɗaya, wadda duk abin da muke yanzu haka suke a wancan lokacin kafin zuwa musulunci, da haramin da waye da kaza. Ka ce kwafi na wani, saboda wancan ta riga, ka ce kwafi aka ɗauko. Wannan wani abu ne kuma ka ku shiga wannan abu, amma duk yana nan a tarihi, duk yana nan a rubuce, duk yana nan archaeology ya fitar da shi duk gabaki ɗaya. To komai yana nan a rubuce da tarihinsu da kaza. To kuma su ma da wata suke yin amfani, kamar da har yanzu Yahudawa da wata suke yin amfani, saboda kusan duk al'umma ɗaya ce, sai dai yare ne ya bambanta. Dukansu ‘ya'yan Samu ne, Samu dama ‘ya'yan Samu ne duk gaba ɗaya. Wannan yana daga cikin giɓin tarihi na farko wanda muke fama da matsalarsa, giɓin tarihi na farko, wanda ina tarihin wata na Larabawa, ina tarihin wata na Larabawa? Amma gashi tarihin wata na Turawa muna da shi. An haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 20 ga watan April, haihuwa Annabi Isa tana shekara 571 sallallahu alaihi wasallam. To ina tarihin Laraba? A shekarar giwa, shekarar giwa ba tarihi ba ne, wani abu da aka yi duk baki ɗaya, saboda Qur'ani ya faɗi wannan abin da aka sa duk gaba. To inda aka yi abin ma rikici ne, zancen Maka ne, zancen waye, zancen wannan, duk rubutun tarihi ne duk gabaki ɗaya, sai a hankula duk gabaki ɗaya. To lalle Laraba ma suna nan da tarihinsu, suna nan da kaza, su ma kuma da wata suke abu. Yemen duk yana nan a rubuce, wannan duk yana nan a rubuce da komai, da rubutukan sarakunansu, da tarihin sarakunansu, da tarihin da Qur'anan Arabiyan. Qur'ani ne Balarabi, al'umma ce Balarabiya duk gaba ɗaya. Idan mun nemi mu san wa'insu abu na Laraba, ba dan muna, ba dan su ba, dan addininmu, dan addininmu duk gaba ɗaya. Yanzu kana zagin wata al'umma, amma ga ta nan tana da tarihinta da kwanan watan ta, kai tukunma ba ka da shi. Zancen hijira, an kafa hijira zamanin Sayyidina Umar kaza, to wannan ma kila wani wajen za mu zo, nan ma rikici ne duk gabaki ɗaya, nan ma rikici ne duk gabaki ɗaya. Ba yanzu shi Annabi, duk wannan aiki da aka yi, da duk wannan saukar Qur'ani, da duk wannan su Badar, da duk wannan rayuwarsa, duk gaba ɗaya haka aka yi ta sululu ba kwanan wata, sululu haka aka yi ta ba kwanan wata duk gabaki ɗaya. Sai abu duk ko bare wannan Qur'ani na Ubayyu bin Ka'ab, wanda kusan yau an batar da shi, amma da yana gidan tarihi Turkiya da komai, sai da suka zai zama ko matsala wajen abu. Duk takardar da ya rubuta sai aka kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya buga mata stamp sallallahu alaihi wasallama, sannan a rubuta tarihi, sannan a rubuta tarihi duk gaba ɗaya. To kaga wani abu ne. To tun daga nan akwai giɓin tarihi. A yanzu kuma da ƙwararrun malamai wanda suka san tarihi, history, tarihi kuma na Laraba za su koma. Amma fa duk littafai yana nan, duk abubuwa yana nan, abubuwan ne da yawa duk gabaki ɗaya. Amma duk abubuwa da za su koma za su ga tarihi, a'a, an haife shi in dai lokaci kaza aka haife shi, kuma ya yi zamani da kaza, ya to kaza ne, watan kaza ne, shekara ta kaza, duk gabaki ɗaya shekara ta kaza. To bayan an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shekara ta giwa sallallahu alaihi wasallama, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi shekara 40 sallallahu alaihi wasallam, sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko shi zuwa ga halitta ga baki ɗaya, rahama ga halitta zuwa ga baki ɗaya sallallahu alaihi wasallama, cikamako ga annabta da manzanci ga baki ɗaya, mai bishara, mai gargaɗi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tarihin ɗan adam ba a taɓa ganin ɗan adam ɗin da ya amfani ‘yan adam ya juya halitta irinsa ba, sallallahu alaihi wasallam. Da kyawawan ɗabi'u, da haƙuri, da duk abin da waɗannan suka ƙunsa. Sai dai idan ta zama ba makawa duk gabaki ɗaya a shigar da ƙarfin, in an yi maganin abin da ake so a yi maganinsa kuma a komawa asali. Haƙurin nan da zaman lafiyar nan da kaza. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhu wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sallallahu alaihi wa sallama. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe wa halitta hanya, ya buɗe wa halitta hanya, ya buɗe wa ci gaba hanya, ya buɗe wa wayewa hanya, ya buɗe wa ilimi hanya, ya buɗe komai har duniya yau ta kai inda ta kai. Har duniya ta kai saboda ilimi, har an je duniyar wata, har an je gaba da duniyar wata, ba a san ma ina za a je ba. Sallallahu alaihi wasallama. An tashi jirgin sama, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wannan duk albarkar buɗewar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Duk albarkar wannan Qur'ani ne kamar yadda za mu zo. Ko da wa'anda ya zo a cikinsu, wa'anda suke takama su ne nasa, ko da ba su yi amfani da wannan abun ba, amma wata al'umma ta yi amfani da shi. Alhikimatu dalatul mu'min, aina ma wajadaha akazaha, ya zo a haƙuda. Ita hikima, shi ilimi, kayan mumini ne duk inda yake, inda ya yi imani da ilimin, duk inda ya gani ba sai ka ce ma ɗauki ko kanka ɗauka ba. Ba abin da yake nema kenan ba. To duk inda ka ga ilimi ko a ina ne, ma'ana hikima duk gaba kiɗa. Inda ka kyawawan ɗabi'u duk ko a ina ne, duk inda ka ga abu ɗauki, kayanka ne. Kakka jira sai wani ya ce ma ka ɗauka ko ka ɗauka ko kaza kaza ko duk ka bar musulmi sai wajen kaburi za ka je ka ɗau wannan ka kai, ba hikima ba ce? Ai kayanka ne. Ɗauki duk gaba kiɗa. Dan yana musulmi yana da ƙiƙi, shikenan ga wanda yana duk abin da sai ka ki ɗaukan hikima a wajensa, ka zo ka ɗau wauta a wajen wannan dan kawai yana kaza kaza, a'a, duk gaba kiɗa. To ba hujja ba ne a ce in shi ya zo da shi, me yasa yanzu Larabawan ba su suka hau duniyar wata ba kaza kaza? A'a, su suka ƙi, su suka zubar. Tarihi yana nan da komai, ba laifinsu sallallahu alaihi wasallama. Qad ballagta risala wa addatta amana, sai da suka shaida ma kaf ka isar, ka sa da kayi kaza kaza kaza, su suka canja a bayansa duk gaba ki da. To ina abinsa? A'a, ai an faɗi haka, ai yanzu abin ya koma kansa. Ta ina abu zai koma kansa? Uba ya tarbiyantar da ɗansa, ya yi wa ɗansa wa'azi, dan ɗaya ji laifi a ce an ce ɗan ya yi laifi, laifin ya koma kan uba, in dai ba daƙiƙa an canja mana ƙwaƙwalwa ba, da duk gabaki ɗaya, duk gabaki a wallahi ba abin da zai koma kan manzo Allah sai alheri. Yana cin Allah ya saka mar da alheri, yana cin alkhairinsa, ya hana idansa bacci, ya hana ya huta, ya hana komai duk gabaki ɗaya, dan wannan abin ya sadu da har ƙarshen duniya. Duk ƙarshen duniya ya kafa abin da bisirril muqaffa la yuhaddu bina'i, ba wanda ya sai ya rusa shi. A Lalata can da can da can, amma abin yana nan kar wani na nan da ya gani zai karkaɗe abin, shikenan ya ɗau asalin jauharin duk gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Manzon shine mafi girman ɗan adam da aka gani a tarihi. Tarihan duk ga su nan, duk tarihi yana nan tun daga abubuwa. Bare ga Qur'ani ya gaya mana waɗannan tarihi da abubuwan da aka yi duk gabaki ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam ya kawo canji a cikin tafiyar addinatai duk gabaki ɗaya, da cikin tafiyar siyasa. Siyasa ma'ana gyara zaman 'yan adam, gyara rayuwa kaza duk gabaki ɗaya, ba wai faɗa da zage-zage, a'a, duk gabaki ɗaya. Da rayuwar yau da kullum ya canja tafiyar halitta, tafiyar 'yan adam duk gabaki ɗaya, ya mai da ita daga ƙasa zuwa sama, daga mai kyau zuwa mafi kyau, sallallahu alaihi wasallam, daga mai kyau zuwa mafi kyau duk gabaki ɗaya. Na daga abin da Allah ya sanar da shi na duk abin da da ta yi da duk abin da gaba za ta zo. To don haka ya shirya yanda ya fi da, yanda kuma abin zai tafi da har ƙarshen duniya. Lamarinsa yana nan yana tafiya, sallallahu alaihi wasallam. Sai da aka ga aikinsa gabas da yamma, kudu da arewa, duk gabaki ɗaya, da masoyinsa da wanda ma yana ganin ba masoyinsa ba, in dai mai adalci ne sai ya tabbatar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan, sallallahu alaihi wasallam. Kuma aikinsa bai gushe ba, har yau yana nan har zuwa tashin kiyama duk gabaki ɗaya. Allah ya tara ma abubuwa da yawa a cikin jikinsa sallallahu alaihi wasallam, wanda wata tare zuwa wani ba kafin shi duk gabaki ɗaya. Ƙarfin niyya, yana cewa in na sa gaba abu bana juyawa, na alheri ba. Kan mutum ya je ya sa gaba abu na shari ko ya ce ai Annabi ya ce in na sa gaba, mastadbartu idza aqbaltu ala amri, in na sa gaba abu bana juyawa, na alheri, komai wuya, komai abu duk gaba ki sai an kai nasara, an kai ƙarshe. Dan za ka haɗu da challenges kala-kala duk gaba ki ɗaya. Ɗan bal ɗin da ya ɗauko bal yana so ya je jefa ta a raga duk gaba ki ɗaya, ya kaga waɗanda za su ta kawo masa bara da 'yan tsakiya da waɗansa suke tsare gol daga in ma ya tsallake kowa zai je ya samu mai tsaron raga ma yana nan duk gaba ki ɗaya, sannan ya jefa bal ɗin nan a raga duk gaba. Walillahi al-masal a'la. To Allah ya ba manzo Allah ƙarfin niyya, amma abin mamaki, Annabi Adam alayhi salatu wasalam ko dan adam na farko duk gaba ki ɗaya, wala qad ahina ila adam min qabl fa nasiya falan najid lahu azma. Allah ya ce ban same shi da ƙarfin niyya ba, ba shi da wata ƙarfin niyya da ba inda ake juya tafsiri ba, ai ma'ana kai bar Qur'ani yanda yake, inda kana so karatu ya tafi duk gaba ki ɗaya. Amma Allah ya gaya ma ulul azmi minar rusul, wa'yansu irin mutane masu ƙarfin niyya su biyar suna nan. Shi Annabi Muhammad shine farko, sannan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sannan Annabi Ibrahim alaihi salatu, sannan Annabi Musa, sannan Annabi Isa. Wa'annan Allah tabaraka ya jinjina musu a ƙarfin niyya duk gabaki ɗaya. Sai tunani mai zurfi, amfani da ƙwaƙwalwa. Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama amfani da ƙwaƙwalwa, tunani mai zurfi. Idan muka dawo sufanci, waye ƙwaƙwalwan ma ga baki ɗaya? Aqalul a'la a cikin abu, eh? To dan aqalul a'la kam ya, amma in kana so karatu ya fita a matsayinsa sallallahu alaihi wasallam dan adam na kaza duk gabaki ɗaya, Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama amfani da ƙwaƙwalwa da tunani mai zurfi. Bai taɓa shiga abu ba sai ya tuna farkon abin, ƙarshen abin, ya abin. Yanzu misali ya yi yaƙuƙuwa don kare kai, Sallallahu alaihi wasallam. Amma bai taba afka yaƙin nan ba sai ya tsaya yayi tunani. To yanzu idan muka fara yaƙin nan ko aka yaƙin nan, ya za a yi nasara ta zo? Idan an yi nasara, ya abin zai zo? To masalan idan yaƙi ya karye mana fa, ta ina za a yi? Badar ta nuna haka, bare Uhud ta nuna haka. Ya ajiye masu baka a waje, me ya gaya musu? Ko mun yi nasara ko an yi nasara akan mu, ku dai kakku ban nan wajen. Ko mun yi nasara wannan mai sauƙi ne, amma ko an yi nasara akan mu ya ce kasu ba wannan wajen, ma'ana ya san su abin ba zai iya zuwa wajen su ba. Amma kuma suna, in an yi nasara ma suna da wani aiki da za su, da nasarar nan za ta juya, in an yi nasara a kansu za ta juya a kan kafiran duk gaba ɗaya. Da yanda ya shirya yaƙin, da yanda ya sa Uhud a bayansa, da kaza kaza. Amma ikon Allah, da su wa'annan masu baka suka canja wajen da ya sa wannan bataliya ta canja wajen da ya ajiye ta, sai yaƙi ya karye. Ba dan Allah ya kiyaye ba, shi kansa da ya rasa ransa. Shi kansa da ya rasa ransa. Duka tun daga nan suka san kai, mutumin nan in ya faɗi abu fa, abu fa. Bayan annabta, bayan abu, akwai ƙwaƙwalwa, akwai tunani, akwai experience da kuke cewa ko duk gaba ki da sallallahu alaihi wasallam. To haka za a gani a cikin shari'ansa. To ta ina mu za a zo a ce mana ba sa ƙwaƙwalwa, ba sa tunani a cikin, mu zama gidahumai da gangan? Ta ƙaƙa abin da ƙarshen ƙwaƙwalwa, ƙarshen tunani, ƙarshen kaza ya kafa, kai kuma za ka zo da ko ƙwaƙwalwa ce da kai, ai sai a hankula. Yanzu Farfesa ya kafa wani abu, ko kuma wani Dakta akan wannan fannin sai kafa wani abu, a yanzu sai ka bi abin a hankula, ka ce ƙwaƙwalwar Farfesa ce ba ta kaza, duk gaba ki ɗaya sai ka bi abin a hankula. To bai dace ka zo da ƙaramar ƙwaƙwalwarka duk gaba ki ɗaya ba, bare kwata-kwata in ka duba yadda muke bin addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin nan, yadda iyayenmu malamai suka ɗora mu akai, an kashe hankali gaba ɗaya. Kar ka sake ma kai tunani da hankali. Da ka ce ka fi su Imam Malik ne hankali duk gaba ki ɗaya, ko ka fi sahabbai hankali duk gaba ki ɗaya, ko ka kai ko ga abin kana gani ɗan ƙaramin hankali da ka sa a ciki za ka ga to wai abin nan zai zama haka, wannan warware juna, kaza can, kaza can, duk gaba ki ɗaya. Wanda Allah tabaraka, Qur'anin nan littafin Allah, duk da littafin Allah Tabaraka wa ta'ala bai kiyaye shi da kowa sai da hankali. Ba wani ɗan adam da ya kiyaye Qur'ani, ba wani masu gaskiya ko masu kaza tawaturi ko kaza kaza, a'a, ce walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kasira. Sa kwakwalwarka ka gani mana, da wani Allah ne da kaga cakuɗi, da kaga saɓani, can ya ce kaza, can ya ce kaza. Amma in ka bi yaren Qur'ani, ka san yarensa, yana da yare mai zaman kansa, ka san yarensa, ka san yanda yake, kai da kanka za ka ce sadaqallahul azim. Kai da kanka. Mun gode Allah, magana Allah ce da ba ta da iyaka duk gabaki ɗaya. Ma nafidar kalima, ma fil ardi min aqlamu wal bahr yamuddu, ma nafidar kalimatullah. Kalma Allah, halittan Allah, da duk duniya ta zama ruwa ya zama tawada, alƙalamai su zama kaza kaza, da ba zai kare ba. Kalmomin Allah. Amma abin mamaki, yana daga hikima Allah kuma, ga tawada a ramma nan ba ta fi kwalba ɗaya ba, kuma duk ta rubuce kalimatullahi, ta rubuce Qur'anin duk gaba ɗaya. To a wannan ɓangaren kalmomin Allah ga suna a gaban ka gaba ɗaya, tun daga bismillah alif lam mim har zuwa minal jinnati wan nas. To dan me ba za ka watsa tunaninka ba gabaki ɗaya? In ka gano abu nan kana sai bishi tun daga farko har ƙarshe. Ba wanda zai bincike a cikin Qur'ani sai namiji, sai mai ƙwaƙwalwa, sai wanda ya san yaransa. Dan an ce a kuma Qur'ani ko ka ai bala'i aka faɗa, ba sakarci ko daƙiƙanci ko kana so ka zagi wani ko kana so ka yi kaza ko a'a. Ai abin da muke nema yau kenan, waye zai koma, waye yake da wannan kafa'ar, waye yake da wannan ikon, waye yake da wannan shiryawar da zai koma Qur'ani ya duk gaba ki ɗaya, duk gaba ki ɗaya. Abin da muke nema kenan. Yanzu yanzu haka duniya ta canja, yanzu yanzu haka ilimi ya canja, yanzu yanzu haka Kwakwalwa ta waye, yanzu yanzu za ka ga duk abu daga. To haka da ƙwaƙwalwa Allah ya tsare littafinsa. Walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera, afala yatadabbaruna alquran, duk gaba ki ɗaya. To sallallahu, kuma ba wanda ya isa ya fi ƙarfin Allah ko ya rinjaye Allah ko kaza, tabaraka wa ta'ala. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi tunani mai zurfi ƙarshe, wanda in ka zo gaban tunaninsa yanzu ka fara ma. Ya haɗu da falasifawan duniya, ya haɗu da kaza duk gaba ki ɗaya, ya haɗu da waye rahibi ɗin nan wanda ya saba fasiku duk gaba ki ɗaya. Shi ne ƙarshe wajen tunani, sai amma sai da annabi ya dinga wasan kura da shi sallallahu alaihi wasallam duk gaba ki ɗaya. Allah ya bashi fahimtar abu tun daga farkonsa ya san ƙarshensa, da ya kalli abu, da ya abu daga ya san farkonsa, ya san ƙarshensa, ya san ina aka nufa duk gabaki ɗaya. Duniya zai shugabanta fa duk gabaki ɗaya. Duniyan nan kuma da dukkan mabambantan zamaninnikanta da al'ummarta da rayuwarta duk gabaki ɗaya. Sallallahu alaihi wasallama da shi ya kai idan muka zo ma'arifa kuma, idan muka zo ɓangaren ma'arifa, duk wannan abu da yake halitta, duk wannan abu da yake halitta, an mun zo ma'arifa yana ina? Yana nan cikin mu. Wannan halitta alamul kabir ko ana cewa mu dan adam alamul sagir duk gaba ke. Muhiddin bin Arabi ya ce a juya halitta ce alamul sagir, mu kuma dan adam alamul kabir. Komai mun yi wannan a wajen suratul la'arafi ne ko mun ka kawo wayannan abubuwa duk gaba ɗaya. To komai yana nan cikin ka. Da za ka shiga halwa, ka shiga ibada da tsarki da tunani ɗin irin nasa, irin na duk annaba, sai da ya shiga kogo, kogon Hira. Wannan wajen ba mu cika bashi muhimmanci ba. Manzo Allah kawai ya shiga kogo ya hasa. Kai je ka dan shiga kogo ka gani, ko shiga ɗaki ka kulle ɗaki tun daga safe har dare ka gani, sai ka ji wani canji, sai ka ji wani abu duk gaba ki ɗaya. To bare ka shiga kogo wajen ban tsoro, wajen abubuwa duk gaba ki ɗaya. Nan za ka yi tunanin nan na kwana kaza da wani adadi na azumi kaza da wani adadi na ibada duk kaza. To idan abin ya ƙarfi, idan abin ya ƙarfi, tsarkin ya ƙarfi, ƙwaƙwalwar ta aka ta yi ƙarfi, har Allah ya buɗa ma bismillahir inna fatahna laka fatahan mubin. Wannan abu da sufa muke cewa ya samu fatahi, amma fatahi ba kuma irin wannan na ƴan ƙananan sufa, ma'ana yayi kuɗi, yayi kuɗi. A'a, ma'ana in aka buɗe ma ƙwaƙwalwar, am ala qulubina qafaluha, ko ƙwaƙwalwar akwai makullaye a ciki, ƙwaƙwalwar ko akwai makulli a ciki. To amma idan kai tunanin nan, kai wannan ibaka, sai a buɗe ma ita. To idan aka buɗe ma ita, duk waɗannan abubuwa na cikinka sai ka gansu a sarari, sai ka gansu a sarari duk gabaki ɗaya. Abin mamaki, tasha yana so ya zagi Muhiddin bin al-Arabi Hatimi. Ka san tasha ba wasa. Na bakwai, na ƙarni na bakwai. Tasha yana so ya zagi Muhiddin bin wa Muhiddin bin al-Arabi Hatimi mutum ne da ya yi tunani, ya raya abubuwa har sabida ƙarfin rayawan nasa har ya ga abin a gaske. Har ya ga abin a gaske. To shi ba zai iya wannan ba duk gaba ki ɗaya. To wannan irin abu da tasha ya gaya wa Muhyiddin bin Arabi, an tasha ba a faɗa sunansa ma, annoba ne duk gaba ki ɗaya. Duk gaba. To irin wannan abu da tasha ya gaya wa Muhyiddin bin Arabi Hatimi duk gaba ki ɗaya. To manzo Allah shine ƙarshe wannan waje sallallahu alaihi wasallam. Har sai da ya zamanto Jibrilun ruhinsa da Azra'ilun ruhinsa da waye ɗin mala'iku, ma'ana uwa ruhaniya, ƙarfinka na ruhi duk gabaki da ba wani abu ne can daga wannan kuma falsafa ta mu ta sufaye duk gabaki ba haka ba, wani abu ne da yana canza wani Sidratul Muntaha da kaza da kaza ya sako. Sai ka kai wannan uwa ruhaniya taka, sai ka gansu duk gaba ki ɗaya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ƙarshen wannan duk gaba, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra sallallahu alaihi wasallam. Kuma annaba nasu daban duk gaba ki ɗaya, sai da ya haɗu da hadaran Allah ya ga duk gaba ki ɗaya kissa Annabi Ibrahim da ilimin sa, duk za mu zo da wayannan a hankula duk gaba ki ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nufin abu babba da kauda idansa ga duk wani ƙaramin abu sallallahu alaihi wasallam. Kai da abu babba yake gabanka duk gabaki ɗaya, failan nan ta duniya ce, duniya kake kallo, duniya za ka yi kaza, duniya za ka shiryar, duniya za ka amfana, duniya kana kaza, kana nan kana faɗa a ɗan wani ɗan ƙauyenka, ko kana yan wasu yan jama'a ka, ko kana faɗa kaza kaza, wani ya hana ni samu kaza ka ake da wannan. Baka da tunanin gaba, kai da tunanin zamanin da zai zo gaba, wanne ƙwarewa ake duk gaba ki ɗaya. Yanzu irin wannan ci gaba, irin mu dawo addinin da ya shafi masala, irin wannan ci gaba na karatu, irin wannan littafai da yanzu da baka san sunansu, amma yanzu duk ga su nan a hannunka, in kana da waya kana da su a hannun mutum. Ya zo a gidan rediyo ko a gidan TV, ka ji abin mamaki yana ta faɗa, an bar ƙawa'idi da ahalari, an bar ƙawa'idi da ahalari da su duk gabaki ɗaya, an bar ƙawa'idi da ahalari duk gabaki ɗaya. La ilaha illallah. To kaga irin wannan rashin meye duk gabaki ɗaya. To haka kuma a ci gaban ma duk gabaki ɗaya. Ɗan adam ya zo, Allah Tabaraka wa ta'ala ya danka ƙasar nan a hannun ɗan adam. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, duk gabaki ɗaya. Ya Dawud, inna ja'alna khalifatan fil ardi wa ja'alakum khulafa. Wannan ƙasa amana ce a hannun mu mu ƴan adam, kuma sai Allah ya tambaye mu ita duk gabaki ɗaya. Kowanne ɗan adam ne, ni ɗan adam ne, kai ɗan adam ne, waye ɗan adam ne, kai ɗan adam ne. Iya kwata ƙofar gidanku ya ka gyara ta, iya gidanka ya ka gyara shi, iya unguwarku ya ka gyara shi, iya garinku, bare ma hukuma, bare kaza kaza kaza, duk gabaki ɗaya. Amma wani yana nan so yake yi ya kafa gwamnati a wajensa, kuma gwamnati nan ta zama ta musulunci a wajensa, don ya rurrusa kaza, don ya halaka ƙasar, shi yake so, shi ne karatu. Wannan ba shi da, bai san ma aikin da ya kawo shi ba duk gabaki ɗaya. To sallallahu alaihi wasallam yana da hangen nesa akan kusa, yana da kaza kaza. Duk waɗannan abubuwa abu ne mai ban wahala. Ƙila wanda yake tare da su ba za su iya gane wannan ba, za su sun san haka duk gabaki ɗaya. To za a yi ta jani in jaka, jani in jaka. Su kusa suke kallo, ɗan abin da yake ne yake ga, shi kuwa nesa yake kallo duk gabaki ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Duka da haka ya haƙura da kansa, ya haƙura da jin daɗi, ya haƙura da danginsa, ya haƙura da kaza, ya haƙura da kaza sallallahu alaihi wasallama, dan wannan alheri ya kafa har ya zo zuwa yau, har ya zo zuwa ƙarshen zamani duk gabaki ɗaya. Ga yawan hankali ɗin duk mun faɗa duk gabaki ɗaya. Walau kunta fazzan galizal qalbi, galizal qalbi shine mara kaifin hankali, ba wai sandarewa ko mai kaushe kaza zuciya duk gabaki ɗaya ba. Da kaifin fahimta, kaifin wayo, kaifin abu. To sannan kuma ga annabta. Jiba za mu zo annabta ga baki ɗaya a shekara 23 da manzancin da komai, a shekara 23 ya isar da su aka yi komai, amma ƙera shi da ƙera hankalinsa da ƙera ɗabi'unsa da shekara 40. Ƙira ta fi aikin yawa duk gaba ɗaya. Amma yanzu duk in mun zo karatu aikin muke faɗa, ba ma faɗa ƙira. Aikin muke faɗa, ba faɗa. Duk wanda ga yana aiki, duk wanda ga yana aiki, kuma aikin yana, kar ka tuna aika yaya ya ƙeru, ƙira za ka tuna wajen hankali, wajen kaza, wace wahala ya sha, Ya aka ya ƙeru har ya zama haka, ya aka yi kaza kaza. To in kai baka ƙeru haka ba duk gaba, ka ce za ka faɗa wannan abin da ya ga, to nasara za a ɓata duk gaba ki ɗaya. To sallallahu alaihi wasallam shi da kai addabani rabbi, Ubangiji na ne ya ladabtar da ni. Shekara 40 ana shirya shi, ana ƙera shi, ana kaza, har sai da ubangijinsa ya mar kyakkyawar yabo, wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya Rasulullahi, wallahi kana kan ɗabi'u masu girma duk gaba ki ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Ga haƙuri, abin har ya huce inda ake zato. Sallallahu alaihi wasallama. Ga niyya, to da abubuwa da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Da haka wayannan abubuwa duk gabaki da abin mamaki, yanzu wayannan abubuwa duk da na faɗa, kusan Turawa ne suka tace abubuwan rayuwar suka faɗi wannan. Ba ma kawo namu na ga abin da ko na abin da malaman musulunci suka faɗa ko abin da sufaye suka faɗa ko kaza kaza. Wannan duk magana da Turawa suka tace duk gabaki ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu zo ga girman asali, yana da girman asali sallallahu alaihi wasallam. Girman asali yana taimakawa wajen manya su karɓa ko kaza kaza, amma in ya karo da gaskiya ba shi da amfani. In ya karo da gaskiya ba shi da, in ya bi gaskiya yana da amfani duk gaba gida. Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan Abdullahi, dan Abdul Muttalib, dan Hashim, dan Abdul Manafi, dan Qusay, dan Murra, dan Ka'abin, dan Lu'ayyin, dan Galib, dan Fihirin, dan Malik, dan Nadir, dan Kinanata, dan Kuzaimata, dan Mudrikata, dan Ilyasi, Ilyasu da muke cewa, dan Mudara, dan Nizarin, dan Ma'addi, dan Adnana, kaka 20 zuwa kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ce musu Larabawa Adnaniya. Larabawa Adnaniya duk gabaki ɗaya. Masu tarihi suna da hadisin da suke rawaitowa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a tsaya nan kar a ɗara, a tsaya nan kar a ɗara. Abun mamaki, Abdullahi bin Abbas ya ɗara, masu littafai sun ɗara duk gabaki ɗaya. To sai dai idan ka lura abin, wato Larabawa mutane ne, akwai zancen ƙabilanci da yawa da yawa da yawa ya shiga cikinsu, a cikin su Larabawan kaɗa. Kowane harshe. Yanzu mun ka zo Hausa, Hausa, mu yanzu Hausa ne. To in ka zo Hausa, sunan mu Hausa, amma kuma ya sunan harshen mu harshen Hausa, amma kuma yaren Hausan ya bambanta. Yaren Hausa Sokoto ya bambanta da harshen yaren Hausan Kano, ko yaren Hausan Zaria, ko yaren Hausan Zamfara, ko yaren Hausan Katsina, ko yaren Hausan kaza, ko ka je ka tarar da Hausa a Ghana, ka ji da taso te kama da ta Sokoto, to kuma saboda nesa da kuma abubuwan da suke aiki kuma ta ɗan canja kaɗan. Ko ka je ka tarar da Hausa a waje kaza, ta yi kama da ta kaza, ka je ka tarar da ita a Sudan, ko ka tarar da ita a Ethiopia, ko ka tarar da ita a ina, duk gaba za ka ga irin Hausar ka ce, za ka ɗan tsinci wa'yansu abubuwa, kuma za ka ji bambanci. Duk yare in masu yaren nan suka ɗan fita daga cikin yaren nan suka ɗan yi nesa, sai ka ga bambanci yana faruwa, har wata rana sai an kai in sun yi magana za a ci ba wa'yannan ba ne, amma su ne. Amma duk gabaki ɗaya sunansa yaren Hausa. To wannan ɗan bambanci duk gabaki ɗaya, bare ma a zancen sarakuna su shiga yaƙe-yaƙe irin na da, ba da yanzu duk an zama ƙarƙashin ƙasa ɗaya ba, duk gabaki ɗaya za ka ga yaƙe-yaƙe tsakanin wannan Hausa ne duka, amma wannan masarauta da wannan masarauta da gaba ta shiga kaza kaza. To sai a canja, sai wannan gaba da wannan yaƙi sai su shiga cikin tarihin ma, sai su shiga cikin yaren ma, kowanne su dinga cewa su ne farko, ko su ne gaba, ko su ne asalin Hausa, ko su ne Hausa bakwai, wa'annan kwa banza bakwai, ko su ne kaza. Kaga ai mu ma duk wa'annan suna nan duk gaba ki ɗaya. Wannan ya shiga cikin Larabci, shi ya fi tsanani ma, saboda kusan Larabci shine tushe duk gaba ki ɗaya.
Ahadaniyawa da kaza, da ɗaya ɓangaren Mudarawa da kaza, duk gabaki ɗaya ya shiga. Idan aka ɗaga tarihin ya je sama, za a ji an ba wata ƙabila ita ce farko. Wa'annan ƙabila da ta ga an ɗaga tarihi, abin zai fita daga hannunta, za ta ƙi yarda. Yadda za ta ce karatu ne ko za ta ce an hana a ɗaga duk gabaki ɗaya. Tsakanin, amma duk gabaki ɗaya alhamdulillahi sun ittifa akan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi jikan Annabi Isma'ilu ne alayhi salatu wassalam. Annabi Isma'ilu kuma ɗan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tsakanin rasuwa Annabi Isma'ilu da haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi shekara 2619. Shekara 2619 tsakanin daga rasuwar Annabi Isma'ilu zuwa haihuwa. To ji ba, Laraba sun iya gane daga rasuwar Annabi Isma'ilu zuwa haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi shekara 2619. To in ba su da kalanda, ya aka suka iya ganewa? In ba su da kalanda, sai aka suka iya gane wannan duk gaba ki ɗaya? Mashhuri cewa jikan Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wassalam. To daga Mudar, a'a, Mudar ɗan Nizar, Nizar ɗan Ma'addu, Ma'ad ɗan Adnan, Adnan nake, Adnanu ba shine kaka na 20 na manzo Allah. To daga Adnan ɗin nan zuwa Annabi Isma'ila akwai kaka wajen 60. Akwai kaka wajen 60 daga, saboda yanzu zancen shekara 2619 ake yi fa. Shekara 2000, ƙarni wajen 20 da 600, ƙarni 20, ƙarni 26 da wani abu. Yanzu ƙarni 100 ma za ka ga daga nan shekara 100 ta baya da ƙirga daga kanka zuwa babanka zuwa kakanka zuwa shekara 100 nan, sai ka ji kun zama ku wajen hawa huɗu, sannan za a je shekara 100. Sai ka ji kun zama wajen ku hawa huɗu, sannan za a je shekara 100. To da za ka ƙirga shekara 200, sai ka ji kun zama ku wajen hawa shida ko abu. To wani zuwan yana canja, idan aka samu wani yayi tsawon rai, wani zai iya cin shekara 100 kuma duk gabaki ɗaya. Zai iya, amma za ka tarar kuma ɗansa duk gabaki ɗaya. To don haka daga Adnan zuwa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam kaka wajen 60 ne, ko da kaɗan ko bai kai kaɗan ba. Akwai littafin Umdatul Ɗalib fi Ansabi Abi Talib, littafi ne tsohon littafi duk gaba ɗaya. To mai wannan littafi ya kawo ruwaya ta yi kusa da ruwayar Imam Kalbi ta sunan iyayen Adnan. Fi'ilan wannan kaka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Adnan ɗin nan ya yi zamani da annabin Bani Isra'ila, Annabi Irmiya'u, da muke cewa Armiya'u, ya yi zamani da Annabi Irmiya duk gaba ɗaya. To don haka duk Yahuda da suka rubuta tarihin Annabi Irmiya sun rubuta tarihin Adnan, saboda akwai wahayin da Allah ya yi wa Annabi Irmiya, saboda sarkin Babila zai kawo hari, cewa Annabi Irmiya ɗin nan ya je ya ɗau Malam Adnan, saboda akwai annabi na da zai fita a ƙarshen zamani yana nan a jikinsa. Da ka ɗauke shi ma, kai ya zama wannan halaka ta same shi, ya je ya ɗauka, akwai wannan abu. To don haka akwai almajirin Annabi Irmiya wanda shi ma ya zama annabi daga baya, annabta a cikin Bani Isra'ila, malinta kawai sai ta zama annabta, ikon Allah. Annabta da yawa, da yawa, da yawa, kuma bayin Allah ne duk gaba ɗaya. To shi kansa Annabi Irmiya din akwai almajirinsa, shi ma daga baya zama annabi, Baruk bin Neriya, Baruku ɗan Neriya, shine marubucin Annabi Irmiya duk gaba ɗaya. Abin mamaki, Baruk ɗin nan kuma annabi ne, ya yi tarihin Adnan, ya faɗi iyayen Adnan tun daga Adnanu har izuwa Annabi Ibrahim. Bani Isra'ila suna nan da shi a rubuce, suna nan. To idan muka duba wannan, ta kaka annabi zai ce ka a ɗaga wannan tarihi, kuma ya yarda da tarihai? Sallallahu alaihi wasallam ya san tarihi da kyau, ya yarda da tarihi da kyau, sallallahu alaihi wasallam. Ta kaka za a ce ta a ɗaga, wanda kusan duk tarihan galibi a wannan lokacin a hannun Bani Isra'ila suke, saboda su ne marubuta, su ne suka kula da zancen tarihi, su ne suka zancen rubuta Attaura, su kaza kaza, duk gabaki ɗaya. Yana daga abin da Annabi Irmiya, marubucin Annabi Irmiya Baruk ɗan Neriya ya rubuta cewa Adnana ɗin nan ɗan Adada ne, ɗan Hamaiza'i, ɗan Hamaisa'a, ɗan Salamani. Abin mamaki, za ga Ibn Kasir ya kwashi da yawa a ciki, Imamul Kalbi ya kwashi da yawa a ciki, duk gabaki ɗaya. Ɗan Salamani, ɗan Auzin, ɗan Lawari, ɗan Shuhi, ɗan Na'amani, ɗan Kasdani. Abin mamaki, duk in ka dubi sunayen sai ka ga garuruwa, sunayen da suka raɓu garuruwa na Yaman. Kamar a ce ɗan wane Bazamfare, kaga da yawa akan sa mutane suna Bazamfare, a ce wane Bazamfare, ko ɗan wane Bakani, ko ɗan wane kaza. Don an ce misali ɗan wane Bazamfare, ma'ana za a ce oho, to asalin ma'ana mutumin Zamfara ne kenan ko? Daga da wani zai ce ma to ma'ana Zamfaran nan, wannan ɗan wane Bazamfaran fa ana nufin fa masalan ƴan uwan masu girma Inyamuri ne fa. Za ka ce kai jama'a. Shi kuma ya haɗa wane Bazamfare da ya zama Inyamuri? Suna da sunan, suna da sunan garuruwan, suna da albarkan, suna da kaza, duk gabaki ɗaya. To haka za ka gani ga tarihi da suna da komai da waje, amma sai a cilla ma wani, sai a irin yadda za mu zo wajen tarihin Fir'auna, duk duba tarihinmu na addini, na malamai, na tafsirai, na kaza kaza, za ga sunan Fir'auna Walidu bin Rayyan, Walidu ɗan Rayyanu. Ga Walidu bin Uqbatu, ga Walidu bin Al-Mugira, ga Walidu bin, sunansa Walidu bin Marwan, an ce sarkin Misra ta Nilu. Me haɗa Walidu bin Rayyanu Balarabe da ya je ya zama sarki a Misra? Duk gabaki ɗaya. Ka zo ka ce a cikin sarakunan Kano ko a cikin sarakunan Zaria akwai wani sunansa Ochuku. Za su ce wannan suna kan akwai na wata kabila da suke sa suna, ko suka je a cikin su ka ce akwai a cikin sunayen sarakunan su akwai wani Muhammadu waye kaza, duk gabaki ɗaya. Ko suna dai irin namu dai, wanda dai daga jin wannan sunan ka san kabila kaza ne, daga jin wannan kabila. Yanzu Kasdani ɗin nan duk gabaki ɗaya. Shi Kasdani ɗan Hazabi, ɗan Ƙaldasani, ɗan Tadalafi, ɗan Ɗahabi, ɗan Bahashin, ɗan Ma'ajaki, ɗan Gafani, ɗan Afani, ɗan Ikida'i, ɗan Hamdani. Hamdanu kabila ce a Yaman, duk gashi nan. Ɗan Yashinani, ɗan Batrani, ɗan Amrani, ɗan Malhani, ɗan Ra'awani, ɗan Aƙani, ɗan Daishani, ɗan Asari, ɗan Mayadi, ɗan Samani, ɗan Maƙasari, ɗan Fahifin, ɗan Razikhin, ɗan Shama, ɗan Yazzi, ɗan Safa, ɗan Ja'amu, ɗan Ƙaidaru ko Ƙaizaru da zarko abu, ɗan Ƙaidaru, shi kuma Ƙaidaru ɗan Annabi Isma'ilu alayhi salatu, Annabi Isma'ilu ɗan Annabi Ibrahim, kaka 37, in an haɗa da wayancan kakanni 20 ya zama kaka 57 zuwa Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Shi kuma Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ɗan Taraku, ɗan Nahuru, ɗan Sharugu, ɗan Faligin ko Fali'in, ɗan Abirin, ɗan Shaliki, ɗan Arfakashadu, ɗan Samu, ɗan Nuhu alaihi salatu, wanda mai jirgin ruwa, duk gabaki ɗaya. Kaka tara, yanzu aka ɗora kan 57 ya zama kaka 66, kaka 66. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ɗan Mushkadin, ɗan Lamku, Wani ce Lamaku, ɗan Lamku, ɗan Matushalahin, ɗan Ukunu, wanda muke cewa Annabi Idris, ɗan Alyaridi, ɗan Mahala'ili, ɗan Ƙainani, ɗan Anushin, ɗan Shisu, ɗan Adam, kaka 10, yanzu kaka 76 duk gabaki ɗaya, kaka 76 zuwa kan Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Manzo Allah, to wannan shine a rubuce da bambance bambance kaza duk gaba duk ba su cutar ba, duk gabaki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaifiyarsa Aminatu yar Sayyidi wa Wahab bintu Wahabin, shi Wahab ɗin nan shine shugaban Banu Zuhrata duk gabaki ɗaya. Wahab kuma ɗan Abdumanafil, ɗan Zuhura, ɗan Kilabu. An haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 20 ga watan April, 12 ga watan Rabi'a Awwal. Haihuwa Annabi Isa tana 571. Allah ya aiko shi 10 ga watan August. Haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 610 sallallahu alaihi wasallam. Ya yi hijira ranar, ya shiga Madina ranar 23 ga watan September. Haihuwa Annabi Isa tana 622. Nan wajen cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Madina 23 ga watan September, hijira 20, haihuwa Annabi Isa 600 da abu. Za ta yi maganin wani abu da muka riƙe shi, muka mai da shi addini ƙwaƙwam duk gabaki ɗaya, azumin Ashura. Azumin Ashura ba mu zauna don shi ba dai, amma magana takan kawo magana. Duk wanda ka tambaya shi azumin Ashura ɗin nan me ma'anarsa, a ta Yahudawa murnar ranar da Allah ya tserar da su ne daga Fir'auna, ya halaka Fir'auna duk gabaki ɗaya. Duk da aslan ko duk wanda zai faɗi wannan ɗin ya ce yanzu ya zama nafila, tunda Ramadana ta sauka ya zama nafila, ba dole ba ne, wanda yake da hali yayi, wanda yake da hali kai yayi. To yanzu azumin Ashura ya zama 10 ga watan Al-Muharram duk gabaki ɗaya. To in ka zo ka tsarge tarihi, ran da Annabi sallallahu ya shiga Madina, da in shekara ta zagayo daidai wannan lokacin duk gabaki ɗaya, to ba shi da alaƙa da murnar ranar tserar da Bani Isa na Ashura nan. Sabida me? Abu ɗan sassauƙa inda za ka sa hankalinka, ranar da Allah ya tserar da waye ne? Da Bani Isra'ila. Ya halaka Fir'auna. To Bani Isra'ila nan sun ƙare ko suna nan? Suna nan. Suna yin wannan biki har yau ko ba sa yi? Suna yi. To a wannan lokacin suke? A san ma ba su da alaka da wannan lokacin, ba a wannan lokacin. To ta ina muka samu muka tsora a wannan lokacin? To a watan Oktoba suke yi duk shekara. A Oktoba da kwana da kaza, duk a watan Oktoba suke yi da duk gabaki ɗaya. To ta ina mu muka kwakwame wa wani rana ɗaya kuma muke ta cewa nasu ne, rikici da kaza kaza. In ka duba tarihinsa, bugun juna wajen magana, wani ce nan Larabawa ne, wani ce kaza kaza kaza. Dole malamai su shiga su ga abin da zai iya yiwa, su watsar da abin da ba zai yiwu ba. Muna yi dan Yahuda, dan ta Yahuda, kullum Yahuda su ne mana gori, su ne mana dariya. Ta haka ga mutane sun riƙe wani abu suna cewa dan mu ne, muka ba mu da alaka da abin. Gaskiya ne akwai shi, amma lokacin ba lokacinsa ba ne, ba lokacinsa ba ne. Har gobe ga Yahudawan nan, kuma har gobe suna wannan. Tambayi Google ɗinka da komai zai baka labarin abin duk gaba ɗaya, da sunansa da duk gaba ɗaya abu duk gaba ɗaya. Kaga wannan shine bambancin zamaninmu. Zancen fa ai ta tafiya haka na zo na ga fa ya fa ƙare fa. Tunda ga ilimin nan a sarari, da kafin ka gaba Yahuda shekara dubu nawa haka gama mutuwa, haka mutuwa za ka gaba Yahuda. Amma yanzu ko a TV ka gan shi, Ko a rediyo ka gan shi. Da kafin ka ga Bayahude ka tambaye shi wai ya abin yake ne duka. Amma yanzu da ka tambaye shi a waya, sai ya magana da kai ma, ya gaya ma ga abin da yake. Da kafin ka san yaya suke yi, ya ba za ka ga, amma yanzu ga shi nan a TV kana gani, ga shi nan a TV. To kai ka riƙe cewa a'a, ni kai ka canza wani abu duk gabaki ɗaya. Su ko suna nan da tarihinsu da komai. Sai ga ba na ce kai azumin ba, ai duk gabaki ɗaya. Amma ka yi dan fi sabilillah ko ka, amma dai dan wannan wai ka taya Yahuda ko kaza kaza, to ka je su baka tarihin, tunda dai su kake tayawa ko, to za su baka ga a watan da suke October ne. Komai da duk gabaki ɗaya. Su kuma, su ma yanda muke amfani da wata ba da rana ba a kalanda, su ma da wata suke amfani. Amma su suna wani abu, suna kabsi. Kamar yadda yanzu shekarar kalanda ta Turawa, akwai duk shekara 4 akwai wayansu kwana da ake ƙarawa. A wanne wata ne ake ƙara mar? Duk shekara 4 akwai abin da ake ƙarawa dan dai ya ta tafiya daidai. September ta dinga zuwa shekara yadda take zuwa, January ya dinga zuwa lokacin da yake zuwa, February ya dinga zuwa lokacin da yake zuwa, kaza kaza. Akwai kabsi da ake yi, ƙari da ake duk gaba ki ɗaya. A kaga mu da ba mu da wannan kabsin ba, zai iya zuwa Ramadana ya zo a damuna, Ramadana ya zo a sanyi, Ramadana ya zo a zafi, Ramadana ya zo a kaza. Ban ce ba daidai ba ne. Kafin wata rana wa'yansu ƙwararru kuma su ga yanda za a yi. Abin da ya sa aka ce mu ba wannan kawai saboda innaman nasi'u ziyadatun fil kufri. Nasi'u ɗin nan, kabsi ɗin, daɗin, ba wai shine laifi ba. A ɗauke wata ibada ko a ɗauke wani alheri ko in kaza da kafirai suke, wannan shine laifin duk gaba ɗaya. To ma'ana Yahudawan suna, su ma da wata suke amfani. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Gabar da kuke da mutane kar ta hana ku yi adalci. Ilimi ba ruwansa da gaba ko soyayya ko kaza, karatu sunansa karatu duk gaba ki ɗaya. Su ma da wata suke amfani kamar yadda mu ma muke amfani da wata. Saboda duk gaba ki ɗaya wajen zama ɗaya ne, duk gabaki ɗaya ƙasar Lara Yemen ne gabaki ɗaya. Da wata suke amfani duk gabaki. Sai dai suna yi wa wata ƙarin wa'yansu kwanaki wanda shekarar nan za ta dinga cika tim, za ta dinga cika, za ta dinga cika. Yanda in watan nan an saba a damuna yake zuwa, to har abada a damuna zai dinga zuwa. In an saba a ɗari yake zuwa, har abada a ɗari zai dinga zuwa. In an saba a zafi yake zuwa, har abada a zafi yake zuwa. To don haka su ba zai yi a ce, a za a ce to ai zai iya lokacin da aka yi na Ashura din, na Rabi, na Muharram din, ai shekara, a su ba wannan juye-juyen. Su ba wannan juye-juyen duk gaba ki ɗaya. Wannan abu ne duk gaba. To sallallahu alaihi wa manzo Allah ya shiga Madina ranar 23 ga watan September. Haka yanzu an san watan September din da ya shiga duk gaba ki ɗaya. October ya wuce ba? October yana baya, ya shige. Na ranar da Yahuda suke murnar wannan Ashura da kaza yana baya, ya huce duk gabaki ɗaya. To wannan kenan. Manzo Allah ya yi yaƙin Badar sallallahu alaihi wasallam ranar 17 ga watan Ramadana, shine kuma 13 ga watan March. Haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana 623 sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fatuhu Makkata 10 ga January, haihuwa Annabi Isa tana 630. Manzo Allah ya hajjin bankwana sallallahu alaihi wasallam shekara ta 10 kenan. A watan March, ba su faɗi rana ba. A watan March, hijira haihuwa Annabi Isa 632. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, ya koma zuwa ga Allah ranar 8 ga watan June. Haihuwa Annabi Isa 633. Wannan ɗan ƙaramin tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a taƙaice. Sallallahu alaihi wasallam. Sai idan muna so mu magana akan annabinmu, Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai ɓangare da yawa, da yawa, da yawa wanda magana a kansa zai sa mu ƙara fahimtar addininmu, mu ƙara fahimtar ina muka yi nesa, ko ina muke kan daidai, ko ina muka yi sako-sako, duk gabaki ɗaya. To idan muna so mu magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba makawa mu kula da waɗansu ɓangarurruka da Ƙur'ani ya fi kula da su. Ƙur'ani ya kula da su da kyau duk gabaki ɗaya. Na farko, dole mu kula da ɓangaren ƙwaƙwalwa, hankali, ilimin hankali da ake cewa, ilimin hankali ba, psychology, ilimin hankali. Ilimin hankali ɗin nan ma'anarsa ilimin suluki, ilimin halaye, ilimin hali, halinka, hali, ilimin hali. Ba wai hankalin can ba, ilimin hali, haƙurinka ko faɗanka, zaman lafiyanka ko rashin zaman lafiyanka, soyayyarka ko ƙiyayya, ko kaza, hali mai kyau ko hali mara kyau. To dole a dubi da wannan waje, saboda addini ne da zai shugabanci jama'a, abu ne da kake so ka shugabanci jama'a, abu ne da kake so ka tafi da shi da jama'a, abu ne da kake so ka tafi da shi a duniya da lahira duk gabaki ɗaya. To dole sai an kula da ilimin ɗabi'u ɗin ko hankali ɗin ko psychology da, amma a ma'anarsa ta ilimin sulukinka, ɗabi'unka. Ɗaya kenan. Sannan mazauninka, jama'anka, ƙabilanka, inda rayuwanku, rayuwan jama'anka da ƙabilanka inda kuke zaune, sociology, duk gabaki ɗaya. Sannan ilimin danginka, jama'anka, duk gabaki ɗaya. Saboda shi ma yana da amfani ta wani wajen. Yana da amfani ta wani wajen. Akwai da suke ta da za ka ɗauko mulkin jama'a ka ba wanda ba ɗan sarki ba, to jama'an nan ta shiga uku, sai ya lalata. Saboda aslan ba mulkin nan a jininsa. Aslan ba mulkin nan a jininsa. Shi duk gabaki ɗaya. Da za ka ɗauko mulkin nan ka ba wanda ɗan talaka ne masalan, to mai kuɗi ya shiga uku, dama yana nan yana fushi da wani mai kuɗi ko kaza kaza, duk sai ya talautar da su, duk sai ya rusa kasuwanci duk gabaki ɗaya, don su dawo irin yanda ya sha wuya da, don su dawo duka. Wannan Lenin na Rasha ya lura da waɗannan abubuwa, da za ka dawo kaza kaza kaza. To abubuwa ne da yawa duk gabaki ɗaya. Wannan ma sai etymology ko? Domin wannan addini na duk halitta ne. Wannan addini na duk halitta ne. Ba addini ne na ƙabila ba, ba addini ne na waɗansu mutane ba, duk gabaki ɗaya. To sai an kula da yaya wannan mutumin ya fi, sun fi buɗe, ƙabilun sun fi buɗewa su karɓi duk halitta, ko kuwa a'a, ƙabilunsu a kulle suke kakaf, cikin dutse suke a kulle, ba san ba akwai wata halitta a waje ba. Wannan in ka ba su aikin duk su shiryar da halitta, ai an shiga uku. Kullun ɗan in ka lura, duk wannan yana daga cikin abin da ya lalata abubuwa duk gaba. Shi manzo Allah sallallahu yana isar wa halitta ne duk gaba kida. Su ko Laraba, balle Quraishawa ƴan uwan, suna ganin a addini ne Baƙuraishe kawai. Addini ne na wata kabila sunanta Quraishawa duk gaba kida. Wannan yana daga cikin abin da ya lalata abubuwa duka, duk gaba kida. Addini ne na Quraishawa, ba wanda zai zama khalifa sai Baƙuraishe, ba wanda zai yi wani abu sai Baƙuraishe, ba wanda zai kaza. Hatta Qur'anin ma da za a rubuta shi ne, sai na so ya ce da su, idan kuka yi saɓani ku gaya mun, idan yaren Baƙuraishe da wani yare suka sa ku gaya mun, dan Baƙuraishe ne. Baƙuraishe ne. A'a, Qur'ani lisanin Arabiyyu, harshen Larabawa ne, ba Baƙuraishe ba. Kamar yanzu ka ce harshen Hausa ne, ba harshen Kananci ko Zamfaranci ko Sakkwatanci ko abu ba, amma duk suna ciki, duk suna ciki. Ba a cikin waɗannan ɓangare-ɓangare ba wanda zai ce mu kaɗai ne harshen Hausa, wa'ancan duk gabaki ɗaya ba kaza ba, to rikici ya zai faru duk gabaki ɗaya. Amma ana kula da wadda ta fi daɗewa, wadda ta fi tsufa, wadda ta fi kamar ya fi magana da yarenta duk gaba ƙila. Da haka sai na Usman ɗin ya faɗi wannan duk gabaki ɗaya. To dole sai ka kula da wa'annan waje duk gabaki ɗaya. Sannan kuma bayan haka duk wannan Ubangiji ya yi magana, sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haɗa mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin nan da wa'yansu ƙwararrun mutane. Yace in muna son mu san manzo Allah sai mun san wa'yancan mutanen, dan mu gane girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, san waye manzo Allah. Ulul azmi minar rusuli, ma'abota himma da tsayin daka da ƙoƙari, waɗanda suka canja duniya na daga ma'aika. Ba makawa sai mun san waye Annabi Ibrahim, wanda aka ce ma mu dinga bin sa, tabi'u millata Ibrahim, mu bi milla, millata ba dinu ba, addinin duk ɗaya ne, inna dina inda Allah, Ubangiji ɗaya ne, addini ɗaya ne, sunansa musulunci, tun daga farkon halitta har ƙarshen halitta, amma kowanne akwai millarsa, milla, milla, millatu Yahudu, millatu Nasara, millatu mu'minai, milla manzala, millata Ibrahim. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi so ya hori manzo Allah da mu ma mu bi milla Annabi Ibrahim. Ta Yahuda ma ta riga mu, ta Nasara ma ta riga mu, duka ɗaya. Amma dai mu bi ta Annabi Ibrahim. Me darajarta? Saboda ita hanifiya ce, mai canjawa ce, mai canjawa ce, ba duk kullun jiya yau, kullun jiya yau, kullun jiya yau, ba mu yadda da a canja ba, ba mu yadda kai, a'a. Hanifiya ce, ba wai karkatacciya ba yadda muke fassarawa, karkatacciya wanda ta karkacewa kowane addini sai to yayi duka, saboda hanafu da hanafu da janafu duka da akwai karkatar magana ta hanci, akwai karkatar kafa, akwai karkata abu, duk ba daga nan ba ne, duk gabaki. Shi Qur'ani ya fassara yaran nata duk gabaki ɗaya. To dole sai mun kula da Annabi Ibrahim da falsafarsa da iliminsa da kaza ɗinsa, sannan za mu san waye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin karatun da ya kawo mana. Dole sai mun kula da Annabi Musa alaihi salatu wassalamu da iya protocol ɗinsa, da iya shiga cikin manyansa, da iya shugabantar duniya ɗinsa, da iya tserar da ‘yan wata ƙabila tasa, ba ƙauyar ƙabila mai kiwon tumaki, mai kaza kaza, amma sai da ya sa ta zama shugaba a duniya duk gabaki ɗaya, sai da ta yi kafaɗa da kafaɗa da duniya duk gabaki ɗaya. Dole sai an kula da wannan waje duk gabaki ɗaya. Sannan sai mu Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da injiniyancinsa, wanda saboda injiniyancin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam har ya ƙera jirgin ruwa, saboda Allah ya sanar da shi za a yi tufanu, ruwa zai ci duniya gabaki ɗaya, ruwa zai ci duniya, alal aƙal ko zai ci wannan nahiya da Annabi Nuhu yake. Bambancin masu tarihi, ila tufanu ya game duniya duka, a tufanu ya game kusan yankin da Annabi Nuhu yake, wayansu jazirorin sun tsira ba su, saboda an ga wayansu ƙwarurrukan su ba su halaka ba duk gabaki ɗaya, duk ba su halaka ba, iya inda mutane wannan kuma a barwa masu tarihi. To saboda injiniyancinsa Annabi Nuhu ya kula, to me zai iya tsayar da wannan jama'an wannan ruwa ya zo? To ya kera jirgin ruwa. Kai ko kasa wannan jirgin ruwa ba na wasa ba ne, duk gabaki ɗaya. Ya tsera jirgin ruwan nan, ya iya iban iri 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 iri, ya iba kowane abu zai ɗau irinsa, namiji da mace, namiji da mace, namiji da mace, namiji da mace, namiji da mace. Ya iya tserar da irin nan, ko dai duk sun halaka, amma ga iri.
Ya tserar da shi nan gaba. In ya ce zai yabi jama'a nan jirgin ruwa, wannan wani irin jirgin ruwa ne kaza kaza. Amma iri iri ya dinga iba, kowane abu nau'i, mace da namiji, dan su je su ci gaba da hayayyafa, dan su ci gaba da je su ci gaba da hayayyafa. Wanda alhamdulillahi da ya sauka Allah ya yi wannan albarka, ya wa al'ummarsa albarka, ‘ya'yansa albarka, duk abin nan da ya sauka kusan shine iri duk gaba ɗaya. Abin da ya sa masanan tarihi da irin waɗannan abubuwa suke ganin kaman tufanin bai game duniya kaza ba, amma kusan ya halaka al'umma, duk jam'iyya al'ummar da take wannan zamani ya halaka ta. Yanzu ilimin dabbobi, akwai nau'o'i na dabbobi da Allah ne ya san adadinsu, miliyoyin nau'o'i na dabbobi akwai su. Amma yanzu idan ka ɗau nau'i na ɗan adam sai ga ba shi da yawa. Nau'i na ɗan adam, wannan kuma masu nau'i na ma'ana ɗan adam farko ya taɓa ƙarewa. Yanzu sai ɗan adam ɗin da ya ragu shi ya ta hayayyafa ɗin, don haka nau'o'insa ba su da yawa. Don haka nau'o'insa ba su da yawa. Kuma wannan ya karɓu. Sai ka duba kuma Annabi Isa alaihi salatu, shi kuma da ma'arifansa, lahutiyansa alaihi salatu wassalam, da ma'arifansa da kaza, da kuma haka Allah ya shirya shi, shi har ya zama shi ne mai magana da yawun Allah, ke mun yi, mu muka halicci kaza. Akhluqu lakum min at-tayri ka hay'ati, akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakuna da'iran. Zan halittan muku daga tabo tsuntsu, kuma in yi busa a cikinsa kuma ya tashi, amma bi iznillah. Waske ni, amma bi iznillah. Wa yake halitta? Allah. Wa yake busar rai? Fa nafakhna fihi min ruhi, hatta shi ruhin busan Ubangiji ne, amma shi saboda lahutiyan, saboda ma'arifansa, saboda indimasinsa cikin hadara, shi hadara ta sakan masa, shi hadara ta sakan masa. Nan wajen idan ka lura da shi, to sai abubuwa su zo idan ka kar. Duk annabi, duk ma'aiki, ma'aiki manzo, duk manzo yana da littafi, duk manzo yana da littafi, kuma da littafin nan yake wa'azi, da littafin nan yake bishara, da littafin nan yake gargaɗi, da littafin nan yake ilimi, da littafin nan yake shari'a, da littafin nan yake komai, duk ma'aiki. To annabi manzo Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ma kuntu bid'a min, ba wani nau'i ne daban ba da ya bauɗe wa'annan ma'aika, da ya bauɗe wa'annan ma'aika duk gaba ɗaya. Da haka shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma'aiki ne, yana da littafi da shi yake wa'azi, da shi yake ilimi, da shi yake kaza, da shi yake bishara, da shi yake gargaɗi, da shi yake abubuwa. Shine wannan alkitabu, shine wannan Qur'ani namu duk gaba ɗaya. To duk ma'aika haka suke, sai ma'aiki guda ɗaya, shine Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Za mu zo wannan fannin. Sai ma'aiki guda ɗaya shine Annabi Isa. Shi Annabi Isa alayhi salatu wassalam, matsayin da Allah ya bashi, tun yana ciki Allah ya sanar da shi Attauran, ya sanar da shi Injilan, ya sanar da shi kitabu, ya sanar da shi hikimatu ɗin, ya sanar da shi tun yana ciki aka gama komai. Shi ba wai sai da ya zo ya girma ko ya zama kaza sannan mala'ika ya dinga zuwa yana ba shi kaza, ko ba sannan ya koyi kaza, ko wani ya koya maka. To a'a, ana haihuwar sai qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Ana haihuwar sai faɗi wannan atani alkitaba. Ga yaro a zanin goyo, akwai littafi a hannunsa? Babu. A'a, yana cikinsa. To don haka Shi yanzu shi ne littafin, shi ne komai duk gaba kiɗa. Yanzu da yarensa zai dinga faɗa, maganarsa zai dinga faɗa duk gaba kiɗa. Da haka za ka ga wa'azin ‘yan uwanmu Kirista ya zama biyu wani zubin. Wani zubin sai Allah ya ce kaza ko su Almasihu ya ce kaza. Duk yayi daidai. Duk ɗaya ne. Duk yayi daidai. Amma sauran annabawa kuwa sai dai su ce Allah ya ce kaza, saboda ga littafi. Amma ba su ce kaza su akan sai Annabi Isa alayhi salatu wassalam duk gaba kiɗa. Don haka littafinsu duk gabaki ɗaya sai ga kusan kamar tarihin Annabi Isa ne, kamar maganganun Annabi Isa ne duk gabaki ɗaya. Ya karɓu, ya yi daidai. Amma mu yanzu muna da tarihin Annabi sallah daban, muna da maganarsa daban duk gabaki ɗaya. Amma ga tsantsan maganan Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ko harafin Annabi Muhammad babu a ciki, ko harafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ciki. Amma wancan yayi daidai fa duk gabaki ɗaya. Ta nan rikici ya zo mana. To annabinmu ya fi, annabinmu shine babba. Ta ƙaƙa shi ba za mu dinga cewa ya ce ba, sai dai mu dinga cewa ya ce Allah ya ce. Kamar shi ba shi da daraja kenan, ba mu san babbar darajarsa ya zama mai isar da na Allah duk gaba ki ɗaya. Ta nan duk abin da ya faru ya faru duk gaba ki ɗaya, sallallahu alaihi wasallama. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daraja ce babba ya zama mai isarwa ga Allah. Matsayi ne wannan babba, da iliminsa, da gangariyan wa'azinsa, da gangariyan bishararsa, da gangariyan iliminsa, ga yana nan a cikin wannan littafi na Allah da ya sauka. Kuma ba ya koma baya ba ne, ba an ce ba shi da ai shine babban abu duk gaba ki ɗaya. Yanzu dukkan mu gashi muna magana, dukkan muna za mu iya kwaikwayo gwamnati, mu ce gwamnati ta ce kaza duka, amma mun kai darajar speaker? Mu za a ba mu albashi dan mun ce gwamnati ta ce kaza? A ba speaker ba yana da daraja duk gaba ki ɗaya, duk gaba ki ɗaya. To wannan akwai bayani mai kyau mai daraja wanda Allah sai ya waye wa da mai sanya waye kai duk gaba ki ɗaya ya ƙara duk gaba ki ɗaya. To amma Annabi Isa alaihi salatu shi haka Allah ya shirya shi. Ga Qur'an shi tsabar ma'arifa, tsabar jazaba, tsabar ƙarewa, kamar hadarar ce har yau take magana da kanta duk gaba ki ɗaya. Akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fi fa yakunu da'iran bi iznillah. Shi zai yi busar, shi zai halitta, shi zai yi kaza, alaihi salatu wassalam. Da kake ganin idan mabiyan sun faɗi abin da yana da zafi duk gaba ki ɗaya, sun sha da zafi ne duk gaba ki ɗaya. Kuma ba addinin ba yana faɗa da su ba ne, yana so su dawo cikin baƙa'i ne. Yana so in ba sufi ne zai iya gane wannan rikicin. Kamar yanzu za ka ga sufi da kansa yana faɗa da wani sufin. Shi ma sufin ne, ai ba wai yana kinsa ba ne, a'a, yana so ya baƙa'i ne. A ce yan haƙiƙa masu kaza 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 duk gaba ki ɗaya. Wayansun su in dai na kirki ne, mutane ne na kirki na Allah, mutane ne masu daraja wajen Allah, mutane ne kaza kaza, amma nan inda suke nan yana da zafi, halitta ba ta iya karɓa ba. To su dawo su yi baƙa'i duk gaba ki ɗaya. Duk haƙiƙa gaskiya ce, amma ba duk haƙiƙa ce hikima ba. Duk haƙiƙa gaskiya ce, amma ba duk haƙiƙa ce hikima ba. Yanzu tsiraran mu gaskiya ce, ko ba gaskiya ba ce? Amma yanzu mu fito mu zauna da ita ba kaya hikima ce? A ce inna lillahi inna ilaihi, ce haka Allah ya yi ni kai, wannan ita ce haƙiƙa. Ai sai ɗauri. To, duk gaba ki ɗaya. Duk haƙiƙa gaskiya ce, amma ba hikima ba ce wajen fitowa da ita. Wannan shine abu. To yanzu idan muka duba Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Annabi Nuhu kam idan muka ɗauke shi a gurguje, Annabi Nuhu idan muka ɗauke shi, wai dan an ci me ta nan kuma zaka san me bambancin annabi da ma'aiki.
Kamar yadda ake karanta bambancin annabi mutumin kirki amma wanda ba a aiko shi ba, ko annabi mutumin kirki a wanda ba a horo ya isar da saƙo ba. Ma'aiki kuma mutumin kirki mai shari'a wanda aka ce ya isar. To yayi kyau, gaskiya ne. Shari'ar za ka ga akwai ɓangaren dokoki, kamar yadda muka faɗa jiya, ɓangaren dokoki ga yadda za ka diga, akwai ɓangaren ilimi. Shari'a abu biyu ne za ka ga, sabida ruhi ne. Anzalna ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala liman. Ruhi ne, shine littafin, rai ne. Me ruhi ɗin nan? Ilimi da horo. Yasalunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Ma'ana ilimi da horo su ne rai, su ne rai. Yanzu annabi ɗan adam ɗin farko da aka busa man rai, fa iza sawaitu wa nafaktu fihi min ruhi faqa'u lahu Adam masala. Adam ɗin nan, meye wannan ran da aka busa masa? Wa allama hazi shajarat. Ga horo, ga ilimi. To yanzu kusan ilimin nan shine asali. Duk annabi malami ne, amma ba duk malami ne annabi ba. Duk annabi, duk ma'aiki, duk ma'aiki malami ne, ma'ana annabi ne. Amma ba duk annabi malami kuma shine ma'aiki ba. Shine ma'aiki ba. To yanzu ɓangaren ilimi ɗin nan, wanda ya tsaya da ɓangaren ilimi ɗin nan, yake kan ɓangaren ilimi ya zama malamin nan, yanzu sunansa annabi duk gabaki ɗaya. Sunansa annabi. Wanda kuma aka haɗa masa da ya je ya isar da saƙo da kuma dokokin zaman tare, shari'ar zaman tare, zaman tare, aka ba shi ikon alƙalanci, kamar alƙali duk gaba, yanzu kuma shi ne ma'aiki. Ɓangaren ilimi za a ba shi iko da ƙarfi ya yi amfani da sanin nan nasa, ya yi amfani da ilimin nan nasa. Zai zama mabu'usu, an saka masa ya yi amfani da ilimin nan nasa, ya gwaggwada, wani zubin ya yi kure a ce masa dan me ka yi, wani zubin ya yi daidai a yabe shi duk gaba ɗaya. Amma wajen alƙalanci ba a yadda ya yi da nasa ba, sai abin da aka ce ya yi duk gabaki ɗaya. To in Allah ya yarda, to don haka wajen ilimi ɗin nan zai yi sana'a, zai yi ƙere-ƙere, zai zama abubuwa duk gabaki ɗaya. Amma wajen annabta ɗin nan sai isar da saƙo. Zai iya annabi, ma'aiki ya haɗa duk. Ba wai dan yana ma'aiki shikenan ba zai yi ilimi ba, zai yi sana'a. Yanzu Annabi Nuhu shi ma ma'aiki ne. Ubudullaha ma lakum min ilahin gairu. Wannan, rabbi gifirli wal walidaina wal walidayya. Annabi Nuhu ya isar da tauhidi da girmama iyaye. Amma kuma gashi injiniya ne babba, ya gina jirgin ruwa wanda ya iya tserar da iri na halittoci, ya iya tserar da iri na halittoci wanda duk gabaki ɗaya. To sai in ka lura da wannan, za ka ga wannan a cikin, yanzu shi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam injiniya ne, ya ƙira, ya iya jirgin ruwa, ya kaza kaza. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ba shi sanin duk asrarin halitta ɗin nan a cikin Qur'ani. A cikin Qur'ani. Da haka zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ƙera abin da ya fi jirgin ruwan nan, an ƙera jirgin sama, an ƙera rocket, an ƙera waye, duk albarkar wannan duk ilimi da aka yi. Kuma wannan ƙofa ce mai abu duk za mu magana su. Fatiha da Salatul Fati. Amin. Alhamdulillah. Masha Allah.